Wuta na sake ruruwa a Gabas Tsakiya a daidai lokacin da makamai masu linzami ke shawagi a sararin samaniyar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa wato UAE, suna firgita al'umma. A can gefe guda kuma tekun Maliya wato Red Sea da mashigin ruwan Hormuz sun rikide sun koma fagen daga inda ake yi wa jiragen kasuwanci ruwan bama-bamai. Masu sauraro, a yanzu rikicin na Gabas Tsakiya ya wuce barazanar baki kawai. An koma fagen daga a daidai lokacin da yarjejeniyar sulhu ta ƙare. Amma kafin ku ji cikakken rahoton, za ku iya sauke wannan manhajar ta Sub Data App wanda ta zo musamman domin warware matsalar data. Za ku samu data tun daga 1 gig, 2 gig har zuwa 30 gig akan farashi mai rahusa. Sannan za ku iya sanya katin waya, airtime, biyan kuɗin kallon TV, TV subscription da kuma biyan kuɗin wuta wato electricity. Ku garzaya Play Store ku sauke wannan manhaja ta Sub Data App ko kuma ku yi amfani da link ɗin da ke comment section. Bari mu shiga cikin rahoton kai tsaye. Masu sauraro, a wani yanayi na firgici, makamai masu linzami sun kai hari a Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa wato UAE. Ma'aikatar tsaron ƙasar ta bayyana cewa an harbo makamai masu linzami guda biyu da suka iso daga Iran zuwa Haɗaɗɗiyar Daular Larabawan a daidai lokacin da tattaunawar diflomasiyya tsakanin Amurka da Iran ta zo ƙarshe. A cewar ma'aikatar tsaron UAE, na'urorinta na kakkaɓo makamai masu linzami sun harbo dukkan makamai guda biyun. Ɗaya daga cikinsu ya faɗa a wajen iyakokin ruwan ƙasar, yayin da ɗayan kuma ya faɗa a wajen iyakokin ruwan UAE. Wannan al'amari ya auku ne a wani yanayi mara daɗi duba da yadda takun saka tsakanin Amurka da Iran ya riga ya tsananta. Wanda yanzu masu sauraro, wannan hari ya nuna wani gagarumin sauyi a tsarin mayar da martani na Tehran, wanda ke nuna cewa watakila Iran na shirin tsallakawa zuwa matakin da jami'an suke kira da sabon tsarin kai hare-hare na soja. Tun da fari da UAE ta kunna na'urorin ba da gargaɗin gaggawa bayan da ta hargo barazanar makaman, inda ta buƙaci mazauna ƙasar da su zauna a wurare masu aminci tare da bin umarnin hukumomi. Hakan nan ma'aikatar cikin gida ta UAE ita ma ta tura sakonnin gargaɗi ta wayoyin salula don sanar da mazauna ƙasar game yiwuwar harin Iran, inda ta buƙace su da su nemi matsuguni a cikin kowanne ginin da yake kusa da su mafi tsaro. Sai dai a yanzu, yayin da UAE ta tabbatar da wannan hari na makamai masu linzami guda biyu daga Iran, a yanzu hankula sun koma kan Tehran ko cewa waɗannan hare-haren na gargaɗi ne kawai ko kuma wani yunƙuri ne na rura wutar rikicin gadan-gadan. Sai dai ba da jimawa ba sai ga wani sabon farmakin harin makamai masu linzami ya sake tsunduma UAE cikin fargaba. Kasar ta sake tayar da gargaɗin gaggawa bayan na'urorinta sun gano yiwuwar barazanar makamai, inda rahotanni ke nuna cewa an harbo makaman ne daga Yaman 'yan mintuna kaɗan gabanin gargaɗin na'urorin. A wani saƙo da ta wallafa a shafinta na X, ma'aikatar tsaron UAE ta ce na'urorinta sun gano barazanar makamai da aka harbo kan ƙasarta. Sannan ta sake kira da mazauna ƙasar da su gaba da kasancewa a wurare masu aminci tare da bibiyar gargaɗi da sabbin bayanai ta hanyoyin sadarwa na gwamnati. Ma'aikatar cikin gida ta UAE ta jaddada wannan gargaɗi ta hanyar tura saƙon waya ga mazauna ƙasar, inda ta buƙaci su gaggawar neman mafaka a ginin da ya fi kusa ko kuma mafi ingancin tsaro. A cewar kafar Kol Hakadosh, an rawaito cewa an harbo makamai masu linzami daga Yaman zuwa wani wuri da ba a bayyana ba jim kaɗan gabanin tayar da na'urorin gargaɗi na UAE. Rahoton ya danganta waɗannan hare-haren da mayaƙan Houthi, duk da cewa har yanzu ba a san ainihin abin da aka hara ba da kuma dalilin da ya janyo wannan harin. Sannan abin da ya sanya wannan gargaɗi ya zama mai matuƙar muhimmanci shine lokacin da ya zo. Ana tunanin wannan gargaɗi na ma'aikatar cikin gida shine irinsa na farko a cikin watanni da dama, wanda wannan sabon yanayi sake dawo da hankula kan barazanar hare-haren makamai daga Yaman yayin da rikicin ke ci gaba da ruruwa. A halin yanzu kuma, hukumomin UAE na ci gaba da jan kunnen mazauna ƙasar da su kasance a faɗake, su zauna a wurare masu aminci kuma su dogara kawai da bayanan da suka fito daga hukumomin gwamnati. Sai da a gefe guda, masu sauraro, Iran na yin kashedin cewa rukunin kamfanonin kasuwanci da ke tallafawa ayyukan sojojin Amurka a yankin na iya zama ɓangare na fagen daga a halin yanzu. Kamfanin dillancin labarai na Nour News ya rawaito cewa wani jami'in Iran ya bayyana musu cewa Tehran na tattaunawa tare da tantance bayanan kamfanonin jigilar kayayyaki, masu jiragen ruwa da kuma masu bayar da hidima ga jiragen ruwa da ke da alaƙa da layin kai kayayyakin tallafin sojin Amurka. Jami'in ya bayyana cewa binciken ya shafi kamfanonin jiragen ruwa masu zaman kansu da ke sarrafa mai, alburusai, kayan aiki, abinci da sauran kayayyakin masarufi daga dakarun Amurka.
Mahangar Iran a nan ita ce ba zai yiwu a ɗauki waɗannan ayyukan a matsayin ciniki na yau da kullum ba, tunda dai har suna ba da gudunmawa kai tsaye ga ayyukan soji da ake ci gaba da ƙaddamarwa a cikin Jamhuriyar Musulunci na Iran. Jami'in ya ce Tehran ta auna kowanne kamfani da jirgi bisa ga rawar da yake takawa a zahiri, ba bisa ga ƙasarsa ba, sannan kuma da tutar da yake amfani da ita ko kuma inda aka yi masa rajista. Sannan aikin zai haɗa da kamfanoni masu kula da jiragen ruwa da dillalan kasuwanci da suka san cewa suna goyon bayan ayyukan sojin Amurka. Iran ta ce za ta kalle su a matsayin masu taimakawa dakarun Amurka kai tsaye, wanda hakan zai janyo musu fuskantar matakan shari'a, asarar tattalin arziki da kuma matakan mayar da martani. Jami'in kai tsaye ya shiga ambato sunayen wasu kamfanoni da Iran ta yi bincike a kansu, waɗanda suka hada da Maersk, Skylar Line Navigation, Crowley Government Service, Overseas Ship Holding Group, Seaborg Tankers da kuma Patriot Contract Service. Haka kuma Tehran ta tattauna bayanan wasu jiragen ruwa da suka hada da SLNC Corsica, SLNC Goodwill, SL Hawaii da SLNC Savan, Liberty Power, Stena Polaris, SLNC Pax, Stena Imperative, Tom Thor, Tom Thunder da kuma Marix Ferry. Jami'in ya bayyana cewa wannan jerin bai kammala ba tukunna. Duk wani sabon kamfani, jirgin ruwa ko mai bayar da hidimar teku da aka samu yana baiwa sojojin Amurka goyon baya da gangan kan Iran, za su shigar da sunayensa kai tsaye cikin wannan kundin binciken. Wanda masu sauraro, wannan kashedi na Iran ya zo ne bayan da Amurka ita ma ta faɗaɗa ayyukanta na kange teku a mashigin ruwan Hormuz, inda ta fara ɗaukar jiragen kasuwanci da ke da alaƙa da Iran a matsayin wani ɓangare na rikicin soja. Wanda a yanzu haka ita ma Tehran ta isar da wani saƙo ne da ke nuna cewa ita ma za ta bi wannan tsari ba sani ba sabo. Idan har Washington tana ɗaukar jiragen kasuwanci a matsayin halattattun abin kai hari da kuma abin tarewa a tsakiyar teku, Iran ta ce kamfanonin da ke goyon bayan yaƙin Amurka bai kamata su yi tsammanin cewa za a ƙyale su ba tare da ɗaukar mataki a kansu ba. Sakon daga Tehran a bayyane yake a fili tar, wanda kowa zai iya fahimta. Yaƙi ba wai kawai a fagen daga yake haifar da asara ba. Kamfanonin da su suke samar da mai, safara, abinci da kayayyakin aiki ga ayyukan sojojin Amurka za su fuskanci sakamakon abin da suka shuka. Iran ta ce binciken yana ci gaba, kuma batun cewa kamfanoni na kasuwanci ba zai taɓa zama garkuwa a gare su ba muddin suna tallafawa ayyukan sojojin Amurka. Sai dai a gefe guda, wani makami da ba san inda ya fito ba ya harfi wani jirgin ruwa wanda ke wucewa ta mashigin ruwan Hormuz, wanda wannan ya zama wani sabon gagarumin barazanar tsaro ne ga wannan babbar hanyar kasuwancin teku ta duniya da tuni ta shiga cikin tsaka mai wuya. Cibiyar kula da kasuwancin teku ta Burtaniya, wato UKMTO, ta bayyana wannan da sanyin safiyar jiya Talata, inda ta ce an kai harin ne a lokacin da jirgin ke wucewa ta mashigin ruwan Hormuz. Sai dai a gefe guda, wani rahoto na jaridar Wall Street Journal ya bayyana cewa Tehran ta tura kwamandojin dakarun juyin juya halin musulunci na Iran, wato IRGC, zuwa Yaman domin taimakawa ƙungiyoyin Ansarullah, wanda aka fi sani da Houthi, wajen taimaka musu yadda za su kula da makamai masu linzami, jirage marasa matuka da kuma makaman teku a kusa da tekun Maliya, wato Red Sea. Rundunar ta IRGC ta tsaya tsayin daka wajen sa ido kan yadda aka girke waɗannan makamai a wuraren da suke fuskantar tekun Maliya kai tsaye. Haka kuma, kamar yadda rahoton ya bayyana, ta baiwa 'yan Houthi bayanan sirri, jadawalin wuraren da za a kai hari, ciki har da tashoshin jiragen ruwa da matatun mai na ƙasar Saudiya, tare da ba shawari kan yadda za su ɓuya daga hare-haren da Saudiya za ta mayar. Sai dai kuma jim kaɗan bayan wannan rahoto, sai ga wani sabon rahoto ya fito daga Yaman, inda 'yan Houthi suka bayyana cewa sun kai hari kan tashar jiragen ruwa ta Mocha da ke tekun Bahar Maliya, tashar da ke ƙarƙashin ikon halattacciyar gwamnatin ƙasar. Daraktan tashar jiragen ruwan, Abdulmalik Ashurabi, ya shaida wa 'yan jarida cewa harin da aka yi a daren Juma'a ya yi sanadiyar mutuwar mutane uku, ciki har da sojojin ruwa guda biyu, sannan kuma ya tilasta dakatar da gudanar da ayyuka a tasha. Ga abin da ya ce: Daren jiya ya kasance mai matuƙar firgitarwa saboda abin da ya faru a tashar jiragen ruwa. An kai farmaki kai tsaye da makamai masu linzami guda biyar. Bayan haka an yi yunƙurin kai hari ga wani jirgi marasa matuka wanda aka samu nasarar tarwatsa shi a lokacin.
Sun harbi jiragen ruwan katako guda shida a tsakiyarsu, waɗanda mallakar 'yan kasuwa ne daga yankin yammacin tekun lardin Taiz. Sannan su ne asara ta farko da ta auku yayin hare-haren na farko, na biyu da na uku. Mun kiyasta asara ta kai kusan dala miliyan 16 a matakan hare-haren guda uku na farko. Amma harin na daren jiya zai ƙara yawan maƙudan kuɗaɗen akan wannan adadin, tunda jiragen ruwa na katako guda shida aka kai wa harin. Jirage guda shida sun lalace ƙurmus a yanzu haka, tare da kayayyakin da ke kan jirage guda biyu da aka shirya su don tafiya zuwa yankunan arewa domin isar musu da kayayyakinsu. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.